Ni yanzu in ka bani, akwai a unguwata ko da buhu 10 ne, to in na ga cewar zan iya ba wasu kwano ɗaya ɗai, wannan kaga ba su samu ba ne ne musu wannan alfarmar. Mu ba muna gidaje yanzu, mutum zuwa yake ce dan girman zatin Allah ko gwangwani biyu ka bashi. Yanzu ba a auren da aka yi na dan gidan Barau nan an kashe kuɗi ya fi naira miliyan 1000, miliyan 1000. Amma yanzu an zo za a yi auren zawarawa da 'yan mata da matan aure, na rantse maka da girman zatin Allah, ni an zo wajena da neman fam ɗin aure. Shari'ar Kumbotso, wannan shi ɗan takararmu shine ya jawo kansa matsala, wanda ya je ya yi ƙarya karatu.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa.
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Tun bayan da mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya naɗa ni a matsayin babban mataimaki na musamman akan wayar da kan al'umma da gwamnati da jami'anta, ma'ana SSA Media Awareness, Allah bai sa na shigo cikin wannan shiri ba. Na yi godiya, na kuma gode wa al'ummar jihar Kano da irin da suke ba mu haɗin kai, suke ba gwamnati haɗin kai, duk da abubuwa da yawa sun faru wanda duk yanzu haɗe in buge su, kuma mu yi wa al'ummar jihar Kano bayani akan abin da gwamnatin jihar Kano ta tsara da kuma abin da za ta yi, wanda babu gudu babu ja da baya a cikin tsare-tsarenmu.
Me wa'annan abubuwan?
Godiya ta farko da za mu yi wa Allah da Allah ya kama wannan lokaci aka gama shari'o'i na tarayya da na sanatoci da na shugaban ƙasa, an ga abin da aka yi, an ga kuma abin da za a yi. Duk masu tunanin cewar shari'a da aka yi suna murna, wasu dalilai ne suka sa aka yi wannan shari'o'i, musamman shari'a ta Tarauni ta shafi abin da ya shafi abu na harkar karatu, ba wai akan harkar zaɓe ba. Kuma wanda wannan tuni gyara ya yi nisa, an gano bakin zaren. In Allah da kotu appeal za ta tabbatar da Mutari Yarima kujerarsa.
Ana ganin kamar fa wai takaddun bogi ya kai wa kotu.
A to shi Mutari Yarima ba magana takardu ba ne, magana ake ta ƙarin suna a firamare. Kuma duk ɗan firamare a da bai san ma da yake shiga firamare ba, bai san sunansa a firamare ba.
Eh, shine magana da ake amfani da suna biyu ya koma suna
yanzu kuwa Eh, to ai Mutari Umar Yari Umar Zakari, wannan Zakarin babu ita a da, amma daga baya je ya ce ka'idoji na jarida, ya kota a ya yi duk abin da ya kamata a yi, ya yi, ya canza. Wannan kawai wani abu ne na cuwa-cuwa a harkar kotu wanda an yi kuma ya wuce, amma za a gani a kotun gaba. Bayan wannan shari'ar Kumbotso, wannan shi dan takararmu shine ya jawo kansa matsala, wanda ya je ya yi ƙarya karatu, ya saka diploma wacce ya je ya yi wa ɗin ana tunanin ta bogici. Wannan ba mu da haufi, wannan shi ja kansa. Maganar kura madubi garin malam, wannan magana ake ta albashi guda ɗaya. To maganar albashi tuni ya rubuta tun watan Jun, wajen wata 8 kafin zaɓe ya aika nan. Munamuna ce ta wasu mutane, ita ma nan an riga an gano bakin tsaron, ita ma Allah da an je kotu a appeal za a gama. Magana ta ƙarshe da muke ciki a yau a ƙaramar hukumar Gwale, wacce dama a nan muka taso, a nan muka fi wayo, kuma duk Kano Gwale local government ce cibiyar siyasar jihar Kano. Malam Aminu Kano ana aka haife shi, Alhaji Dr. Abubakar Rimi da Gwale ke takama, Malam Ibrahim Shekarau da Gwale takama, Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso cibiyar siyasarsa Gwale ce. Yau zababben gwamnan jihar Kano wanda muke takama da shi, wanda ya dan asali ne a jihar Kano, dan malamai ne ta ɓangaren mahaifiyarsa, dan sarakai ne ta ɓangaren mahaifinsa, mutum ne ma'aikacin gwamnati mai kishin al'ummar Kano, Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya zo ya samu Gwale a hannun 'yan awon igiya. Kuma alhamdulillah yau majalisa ta dokokin jihar Kano ta karɓi rahoto daga hannun kansilolin ƙaramar hukumar Gwale, yanda aka yi bibiya aka kirawo shugaban ƙaramar hukumar Gwale Khalid Ishaq Iso, wanda na yi aiki da shi a baya a matsayin kansilan ayyuka shekara 3. Mun rabu hannun riga baran-baran saboda abubuwan da ake ba daidai ba. Ni muka zo muka join da Kwankwasiya, yau gashi a cikin Kwankwasiya shekara ta 3 da barin aiki. Yau a cikin shekara 3 nan na samu babban aiki tare da mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma yau gashi shi Khalid majalisa ta dakatar da shi wata 3, an ɗauko mataimakinsa an ba shi ya riƙe ƙaramar hukumar Gwale, domin Gwale ta al'umma ce, Gwale ta 'yan gata ce, Gwale ta mutane ce, ba ta mutum biyu ba ce. Kawai kuɗin Gwale da kadarorin Gwale a je a siyar, a tafi wani gida a je a ringa yin abin da aka ga dama da su, ana wa 'yan jam'iyya kuri, a biya umara, a ɗebi 'ya'ya, a ɗebi mata, ana salfi, a je Maka, a je Jidda, ana tutiya, an saka ATM a account, an cire naira miliyan 60.
To ta zo ƙarshe. Duk kuɗin gwale da aka ɗiba aka je aka yi waca-waca da su, aka sai kadara, aka sai gidaje, wallahi sai an da su.
Wannan ba zargi ba ne ba da ake yi, kuma gashi yana ƙarƙashin bincike.
To wani zargi? Ni da nake ciki, ni da aka yi da ni, ni da aka yi da ni, ni da nake ciki kuma na san su ciki da bai. Kuma mu da muke ƴaƴa, iyayenmu fa da suka haife mu, aure iya auro iyayenmu suka yi mata suka haife mu, ba ɗauko iyayenmu aka ba su ba irin sadaka ko kuyanga. Dukkan iyayenmu aure aka yi, sai da aka yi salatin annabi, aka yi salatin fati, aka raba goro, aka raba alawa, aka haife mu, aka yi sunan mu. Dukkaninmu ba wanda aka yi wa aka yi wani tsari irin wannan tsarin na awon igiya. To shi za ka ga duk mutanen da suka zo suke mu'amala, ko 'ya'yan kuyanga ko 'ya'yan bayi ko 'ya'yan waye, to su ne suke ganin mutane a banza, ba su daraja. Wai mutum ya dubi mutum ya ce wai dan talaka ne. To mun ji mu 'ya'yan talakawa ne, ba 'ya'yan bayi ba ne amma ko.
Zawa'i, mu dawo batun tallafi da gwamnatin jihar Kano za ta raba a faɗin jihar Kano.
Na'am.
An gano wasu daga cikin 'yan Kwankwasiya sun zo da shinkafa bata wuce kwano ɗaiɗai ba da masara kwano ɗaya. An ce wannan shine tallafin da mai girma gwamnan jihar Kano zai raba.
Wannan da sharri ne, kuma sharri ba yau aka fara ba. Social media ba abin da ba ta yaɗawa. Mu dai abin da muka yi da mu aka yi, kuma na yi posting a matsayina na babban mataimaki na musamman ga gwamna a ofis ɗina, na saka abubuwan da mai girma gwamna ya saka da abubuwan da aka kawo na shinkafa da masara da dawa da duk abin da ya kamata wanda za a raba, wanda aka yi samfur a siyasance ko a jam'iyyance na al'umma. Aka ce dukkan mazaɓu na jihar Kano a kawo mutum 30 30, wanda samfur ne aka yi wannan. Sannan kuma aka ce za a haɗa kwamiti na dakatai da hakimai da masu unguwanni, za a bi gida-gida da wannan abincin a raba, wanda ana nan kwamiti ya yi nisa. To abu duk abubuwan da mutane za su yi a wani kango, ko su ɗauka su yi sharri ko su yi ƙarya ko su yi ƙage, idan gwamnati ce ta raba wannan abin aje kango, na gani a social media.
'Yan tsagen adawa suna magana cewa fa suna murna cewa daga cikin ku ne wani ifito i tonan asirin, ba wai cewa wani ne daga tsagen adawa ya zo ya faɗa ba.
Eh to ai ba mamaki Ba mamaki wani an bashi ko ya samu ita ganin shi zai je kuma ito saya wasu. Ai ana irin wannan. Ni yanzu in ka bani, akwai a unguwata ko da buhu 10 ne, to in na ga cewar zan iya ba wasu kwano ɗaya ɗai, wannan kaga ba su samu ba ne ne musu wannan alfarmar. Mu ba muna gidaje yanzu, mutum zuwa ke ce dan girman zatin Allah ko gwangwani biyu ka bashi, wani ce dan Allah ko 200 ka bashi, saboda halin da APC ta sa mutane a ciki. APC ne da mu aka yi ta. Duk wannan abin da ana cin musiba Buhari ne ya kawo shi, kuma Bola Tinubu ya dora. Menene sabo a ciki? Yanzu irin su Barau da suka riƙe kwamitin na appropriation committee na harkar kuɗaɗe, yanzu ba a auren da aka yi na dan gidan Barau nan an kashe kuɗi ya fi naira miliyan 1000, miliyan 1000. Amma yanzu an zo za a yi auren zawarawa da 'yan mata da matan aure. Na rantse maka da girman zatin Allah, ni an zo wajena da neman fam ɗin aure, 'yan mata ne da iyayensu da iyayen angon da angon da amaryar, sun ce a sa su yau wata 6 ana ɗaga auren, wata shekara 2 ana ɗaga auren, saboda babu yadda za a yi kayan ɗakin. Wani angon ma gidan haya zai kama, amma saboda ana buƙatar auren, saboda ana shiga cikin yanayi da talauci, mutum ne zai gina gida na naira miliyan 2, amma sai shekara 10 ina gina bai gama ba.
Amma al'ummar Kano suna batun cewa ya duba da yunwa da ake fama da ita, ba auren ake buƙata ba yanzu, an fi buƙatar tallafin abinci.
Waye gama ba? Waye gama? Waye gama ba? To zina ake buƙata a yi? Waye ce ba buƙata aure? Duk wanda ya gama ba buƙata aure, kowa ya ƙarya yake. Shi ne aka haife shi, ba auren aka haife shi ba. Kawai duk masu cewa ba a buƙata auren, ka je ka gansu yanda ni duk na ji su a rediyo suna magana, dukkanin su wane ne ba fita yawo? Dan me ba zai ɗaukan wasa ko yarsa ya fita yawo da ita ba?
A ƙarshe, wani saƙo kake da shi?
Wannan ƙarya suke, ba abin da suke so suke Kano ta lalace, kuma Kano tana kan ƙadamin gyara. Na rantsi da girman zatin Allah, mutanen da suke bin mu da mutum 1000 za a auras, yanzu mace 1800, ango 1800, an ware naira miliyan 880. Mai girma go dukkanin su amaran nan sadaki su naira 50,000 50,000 ne. Ga gado, ga shinkafa, ga mai, ga dukkanin su inda ka gara ake haɗawa. Ka buga naira 50,000 50,000 sau 1800, nawa ake yin gado? Babu gado na ƙasa da 500,000. Duk gadon da aka musu mai quality ne, ga shaddodi za a ɗinka masa, ga atamfa da za a ba su, ga kuma tallafi da za a kawo, ga kwai, ga duk abin da ka sani arewa ango za a yi masa. Idan mutum yi da kyakkyawan niyya, sai Allah ya taimake shi. Shi aure mabuɗin arziki ne. Wanda ya ce aure tsiya ne, shi zai tsiya kansa. Duk wanda ni na akwai ƴan uwana da suka ce ba su aure sai sun yi kuɗi, har yanzu ba su yi kuɗin ba kuma su yi auren ba.
Ni yanzu mata na biyu, 'ya'yana takwas, kuma ta uku ma nake nema yanzu.
Ko kai ma za ka shiga cikin auren
A ni wallahi ko yanzu ta yadda, wallahi za mu shiga.